Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato, ka yi mani lamuni a dukkan lamarin yi wa muminai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a masu kallo, barkamu da sake saduwa a shirin namu na Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa, wato National Hajj Commission of Nigeria, wacce aka fi sani da NAHCON, ta shirya take kuma kawo muku a daidai wannan lokacin kowane mako. Sunana Fatima Umar Bolori. Jama'a masu kallo, a wannan karan za mu kawo muku shiri ne na musamman wanda tattaunawa ne tare da masu ruwa da tsaki kan aikin haji da umra a Najeriya. Jama'a, a dakace mu.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a wani sabon zauren na masu ruwa da tsaki a shirin Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta Najeriya ke ɗaukar nauyin kawo muku a wannan tasha mai albarka. To, sunana dai Suwaiba Ahmad. Yau kuma muna tare da wani babban bakon ne. Yallaɓai, barka da zuwa zauren.
Na'am, alaikum salam wa rahmatullah.
Yawa, to da farko dai bari mu fara jin ko za ka gabatar mana da kanka da kanka.
Sunana Haruna B. Musa, ni ne nike shugabantan ƙungiyar malaman Fulani Najeriya masu karantar da aikin haji da umra da sauran ayyukan ibada da harshen Fulatanci, mai suna Initiative for Educating Nigeria Fulani Muslim Pilgrims.
To, lallai daga yadda ka gabatar da kanka, na san kuna aiki ne tare da maniyatan aikin hajji a Najeriya. Shin yaya aikin naku yake kenan?
To, da farko aikin namu, idan lokacin aikin haji, daga zaran an je an dawo da wata ɗaya, daga nan za mu fara shirya malamai. Farko tukun za mu bi jaha-jaha, mu je mu yi ma malamanmu training, ce masu to aikin haji ya wuce, yanzu kuma ba zama, za a fuskanci shekara mai zuwa. To baya idan muka masu training, mukan saurara zuwa daf azumi ya rage wata ɗaya, daga nan sai mu dinga shiga kowane jiha, kowane local government. Muna da malamai, akwai na jiha, akwai na local government, sai mu tsara duk inda santa yake alhazai. Daga zaran alhaji ya fara biya, to za mu dinga kai masa ziyara, mu ce masa ga inda ake yin bita, ya zo sai a fara yi masa bita amma da Fulatanci.
Haka.
So wannan a taƙaice kenan na.
To kamar yadda a bayaninka ya isar da mu, da alama dai ka taɓa zuwa aikin hajjin kenan.
Insha Allah.
A wace shekara ka je?
Na je aikin haji a 2001 da 2011 da 2017, wannan duka na je aikin haji. Sannan kuma na je umra 2018, na je umra 2011.
Haka.
Eh.
So ka je aikin hajji ba ɗaya ba, ba biyu ba.
Eh, na je aikin haji aƙalla sau huɗu kenan. Na je umra sau uku.
Masha Allah. To wannan aiki naku da kuke yi wa maniyatan Fulani a karkara, shin yaya karɓuwar aikin yake?
Eh to, masha Allahu, kin san kowane mutum yana kishin yarensa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ce duk lokacin da za a tura wanda zai je ya isar da saƙo, akan samu mai jin harshe. Wa ma arsalna min rasul illa bi lisani qaumihi. To inda kuke samun karɓuwa, da yake a Najeriya mahajjatan Fulani su ne dai suka fi yawa a aikin haji a Najeriya gaba ɗaya. To inda muke samun karɓuwa, mun ɗauko karantarwan da yarensu.
Haka.
Ma'ana da yaren Fulatanci. To duk mahajjacin da bai yi niyan zuwa wajen da yake bita ma, in ya ji za a yi bitan amma da Fulatanci za a yi, to koma wanda bai yi niyan biyan aikin hajin ba Zai je saboda ya saurari me ake yi, shi ma sai ya yi addu'a fatan shi ma Allah ya kawo shi wannan rana.
Haka.
So kin ga karɓuwan dai da muka samu, mun yi amfani da yarenmu. Wannan shine babban karɓuwanmu na farko kenan a wajen mahajjatan Fulani.
Haka.
Na'am.
To kamar da me kuke koya musu?
To, abubuwan da muke koya masu suna da yawa, amma sai dai in yi summary ɗinsu. Na farko, za mu koya ma alhaji ko hajiya rukunonin musulunci. Rukunonin musulunci nan ba za mu rage ko ɗaya daga cikin guda biyar ɗin nan. Sannan kuma arkanul Islam za mu koya masu. Sannan kuma mukan ware malamai kashi shida ne. Akwai malamai waɗanda musamman za su koyar wa alhazai ibada. Ga yanda za ki yi sallah, ga yanda za ki yi kaza. Wasu kuma za su koya wa abin nan ɗin mahajjata zunzurutun aikin hajji.
Haka.
To shi aikin hajjin mukan kasa shi kashi uku. Akwai waɗanda za su karantar zallan abin da ya shafi umra, wanda su ko ina ne umra ne kawai suke karantarwa. Akwai waɗanda suke karantar zallan aikin hajji. Sannan kuma daga cikin abin nan ɗin aikin hajjin mun ware akwai waɗanda su suna karantarwa me alhaji zai yi a Arfa, me alhaji zai yi a Mina. To waɗannan wuraren ibadar duka mukan kakkasa malamai ɗin daban-daban. Amma farko dai za mu koya mutum arkanul Islam, sai mun tabbata ya iya kalmar shahada, kuma ya iya waɗannan sauran ayyuka guda biyar ɗin nan, ya san muhimmancin shi ibadan tukunna kafin mu shigo masa da aikin haji. Da yake muna fara da wuri. A daidai wannan lokaci ma yanzu daga jihar Kogi nike. Kuma ko shekaran jiya mun tattauna da alhazan da suka fara biyan kuɗin aikin haji, har mun fara yi masu wannan aiki. To kafin zuwa lokacin, insha Allah, za mu cimma burinmu da yardan Allah.
To ku ana ɗaukan ku ne, gwamnati ce take ɗaukan ku kuke wannan aiki, ko kuwa a ƙungiyance kawai kuke
yi? To wannan dai a taƙaice babu wani gwamnati, ko gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha ko na local government ko waɗansu sarakuna, babu wani wanda yake ɗaukan nauyinmu. Mu ne muke ɗaukan nauyinmu kanmu da kanmu.
Haka.
Mu ne muke sponsoring ɗinmu duk inda za mu je. In dai har za mu je jiha, to za mu yi ƙoƙari mu sanar da sakataren alhazai na wannan jiha. In mun samu dama sanar da gwamnati a wannan jiha, in ba mu samu ba mu sanar da sakataren alhazai na wannan jiha, shi kuma zai yi liaising ɗin hukuma cewa ga mu nan za mu zo, kuma za mu je local government kaza ko headquarter kaza, za mu yi taro a kan abu kaza. To wannan haka muke, amma ba mu taɓa rubuta mu nemi wani abu kuma ba wanda ya taɓa yi mana. Tsawon shekara 15 kenan.
Haka. To a cikin waɗannan shekaru, wane tasiri za ka ce wannan ƙungiya ta yi na wayar da kan maniyyata Fulani?
To tasiri na farko, musamman su malaman. Kin san aikin haji aiki ne wanda sauran ibadar guda biyar, guda huɗun nan ana karantar da su a Islamiyya, a makarantun zaure, a ina ne, kowane malami zai iya. Amma aikin haji za ga babban malami in ba ya shiga wannan ɓangare ba, to sai ga gashi ya karantu, amma aikin haji yana yi masa wuya. Sabida me? Sabida shi wannan an ajiye shi sai mai kuɗi.
Haka.
To wannan ƙungiya ta zo sai muka dinga karantar da malaman tukunna. Muka yi ma malaman training, mu koya masu, mu ba su littattafai, akwai na Larabci, akwai na Hausa, akwai na Fulatanci, duk akan aikin haji. Sai mun tabbata waɗannan malamai mun yi masu shekara 2 muna masu training tukunna, sannan mu ba da dama mu yi masu ID card, sannan mu ba su dama wajen ilmantar da mahajjata. To kin ga wannan cewa ƙungiyar ta ba da dama malamai sun koma, hankalinsu ya koma wajen yin rubuce-rubuce akan aikin haji, wanda da babu wannan. Kin ga ci gaba na farko kenan. Sannan ci gaba na biyu, mahajjatan Fulani an samu ci gaba a wajensu ta ɓangare guda uku. Ta ɓangare na farko, wajen biyan kuɗin aikin haji. Duk lokacin da biyan aikin haji ya zo, muka shiga gidajen rediyo muka yi bayani, sannan muka shiga ƙauyuka muka yi bayani lokacin kuɗin aikin haji ya yi, to Fulani da wuri za su farka wajen me, wajen neman hanyar da za a su je su biya wannan kuɗi, saboda sun samu labari da wuri. Da Fulani ba su san da wannan ba, sai dab za a fara tafiya, dab za a rufe, sai labari ya same su. Amma wannan ƙungiya ta yi tasiri cewa shiganta lungu ta sanar da wanda alhaji sai ya farka da wuri ya nemi kuɗinsa ba tare da wani ɓata lokaci ba. To kin ga wannan an samu ci gaba akan wannan.
Sosai kuwa.
Na'am.
To, ka yi magana kan batun Kuna kiransu kuma yanzu sun farga da yawan fitowa da wuri su biya kuɗin aikin hajjinsu. Shin suna samun wata matsala ta ɓangaren idan suka je biyan kuɗin nan?
Eh to, mu Fulani ba sa samun matsala sai dai ɓangare guda ɗaya. Matsalar da suke samu in ba su samu ainihin jagora wanda zai masu leading zuwa inda za a biya kuɗi. Wannan kuma already mun riga mun karantar da su. Yanzu Bafulatani ya bar ɗaukan kawai mutum ya zamanto masa jagora wajen biyan kuɗi. Kowane jiha mun buɗe ofis wanda idan mahajjacin Fulani zai je, kafin ya je wajen pilgrim ko kuma wani wanda zai masa abun nan, sai ya kawo ce ofis ɗin mu tukun, mun sa sunansa da namban wayansa. Sannan idan mahajjaci ya biya kuɗi, za a je banki ne. A je banki, mahajjaci yana riƙe da kuɗinsa a ledansa, a buhunsa, a je banki a biya, a ba da rasid. Sannan kuma sai mu yi photocopying receipt ɗin, mu ba wancan wakilinsa ɗaya, mahajjacin original ɗin mu ma mu riƙe ɗaya, sabida irin waɗannan matsaloli. To kin ga wannan matsaloli ta wannan ɓangare an samu sassauci, sauƙi, inda bare-bare suke ci mana abun nan ɗin kuɗi. Yanzu mun toshe wannan ƙofa, ba sa samun dama.
Haka. Na'am. Amma ba bare-bari kaɗai ba ko?
To mu je dai. Na'am.
To, akwai wannan batu na hauhawar dala da ike kayi batun cewar Fulani su suka fi yawa a alhazan Najeriya, kuma mutane da yawa suna faɗan wannan. Shin hauhawar dalar nan bata shafe ku ba a wannan karan?
To, masha Allah, kamar da nake faɗa miki, Fulani sun fi yawa, kina ce ana faɗa haka, hakan ɗin ne, hakan ne. Fulani sun fi yawa biya kuɗin aikin haji, domin duk jihan da in an ce Bafulatani, Fulani ba su biya ba a wannan jiha, to sauran gidaje sai dai kawai a ce bara a tashi ba. Saboda haka wannan ki yadda ke ma hakan. Fulani sun fi yawa. Abin da ya shafi ɓangaren dala, mu ba ma samun wannan matsala. Sabida me? Mu yanzu idan dala ta tashi, to albarkacin kuɗin shanu kuma ya daɗa me?
Ya ƙaru.
Zai daɗa haurawa. Idan dala ta sauka ƙasa, to shanu kuma me? Kasuwancinsu zai daɗa sauka ƙasa. Sabida menene? Sabida wannan dala, mu dai Fulani ruga, ba kowane Bafulatani ya san menene ma'anan dala ba, amma mu waɗanda da yake mun ɗan yi karatu, mun taka bare-bari, to mun riga mun san bambancin dala, hauhawansa da hawansa da saukansa. Saboda haka idan dai wannan ta ɓangaren hauhawan dala, ɓangaren mu, mu masu shanu, ba mu da wannan matsala.
Yawwa, to da yake an yi maganar shanu, akwai batun da ake cewa Bafulatani tun da can akwai adadin shanun da zai siyar ya tafi aikin haji. To ya lamarin yake a yanzu?
To, masha Allahu, a lokacin da babana ya tafi aikin haji, ya biya jakka 2 ne, kamar yadda na zo na samu a tarihi a rubuce. Ya biya jakka 2, 400 kenan. Ya biya kuɗin aikin haji. Kuma wannan kuɗin aikin haji sai da ya sai da shanu guda shida zuwa bakwai, sannan ya haɗa wannan kuɗin ɗin. Abin da na samu a tarihance. To, daga baya kuma sai aka dawo kuɗin aikin haji ya zo naira 100,000. Lokacin da kuɗin aiki haji ya zo 100,000, the same wancan shanu guda shidan ɗin da aka sayar, to su ɗin ne aka sayar, aka sake aka tafi. To a daidai yanzu a wannan gaba, lokacin da aikin haji ya koma miliyan 2, to shanun da aka sayar wa'ancan guda shidan su ɗin ne suka yi making ɗin wannan miliyan 2. To a yanzu, bara kenan da aka tafi aikin haji, an biya kuɗin kujera naira miliyan 8 da ɗan burbuɗi. To wancan shanun da aka sayar dai a baya guda shidan ɗin, su ne a yanzu ma haka kuɗin shanu guda shida ba zai shiga duka a wajen kujeran aikin haji.
guda bakwai, Har ma sai rara kenan.
Za a yi rara. Yanzu idan Bafulatani ya ɗauki shanu guda shida, in dai shanun ne, to za su yi making ɗin wannan kuɗin gaba ɗaya har a samu rara da passport da kome, har ma ya samu abin da zai bar ma iyalansa. A shanu guda shidan ɗin nan. To kin ga mu wannan ba zai jawo mana abun nan ɗin matsala ba. Mu dai matsalar mu kawai yanzu rashin dama wayarwa, Bafulatani ya biya yana samun matsala, amma yanzu babu wannan tunda mun ture bare-bari masu masu wannan kababa. To mun toshe wannan ƙofa, mun zo mun wayar masu da kai. Masha Allah.
To, Modibo, a shin akwai wasu ƙalubale da kuke fuskanta a wannan gudanar da ayyukan naku na wayar da kan maniyyata Fulani idan kun je ayyukanku a karkara?
Eh to, ƙalubale wannan na riga na miki bayani, sai dai ƙorafi yanzu. Muna da ƙorafin da mahajjatanmu suke gaya mana a yanzu. Abin da ya shafi ƙalubale wannan mun yi clearing ɗinsa, tunda yanzu an bar ci ma Bafulatani kuɗin aikin haji. Kin ga wannan shine ƙalubale. Sannan kuma sai wajen ka abin nan ɗin shanu, wannan kuma an warware wannan. Yanzu abin da koke-koken da muke samu daga wajen abun nan ɗin mahajjata. Na farko, idan mahajjaci Bafulatani ya biya kuɗinsa, sai kaga ya yi shekara 1, shekara 2 bai samu tafiya ba. Wani kuma sai ya zo ya biya that minute, yana biya kawai sai ya samu kujera. Wanda yake da babbar riga ko wanda yake da wani hanya. Wannan hukuman alhazai na jiha ko na ƙasa kuna bambancewa ne idan wani mai dama ya zo ku bar su, ku zo ku ɗauko wannan mai dama ku ajiye mu Fulani alhazanmu? Menene dalilin da yasa alhazanmu sukan kai waɗannan lokuta ba su samu kuɗin abun nan kujeransu ba?
Haji kiran Allah. Eh to, a gaskiya wannan da magana da ka yi ƙorafi ne, kuma waɗanda suke da hannu a wannan al'amari ko kuma masu ruwa da tsaki a wannan ɓangare, na tabbatar idan suka ji irin wannan lamari za su bincika kuma za su yi abin da ya dace a ciki.
Na'am. To sai ƙorafin da muke samu a wajen mahajjata, suna samun labari cewa National Hajji Commission, misali zan fara, ta ɗauki malamai guda kaza, za ki ji 400, 300, abin da ya sama da haka. Sannan kuma ko ƙasa da haka, sannan kuma ga jihohi za su ɗauki malamai. Ya kamata tunda malamai sun samu 100 a nan, ga jihohi sun ɗauka, ya kamata mahajjatanmu su samu wadataccen malamai, cewa kowane jiha zai samu aƙalla malamai guda shida a masaukan mahajjata, kowane mahajjaci. Idan an kakkasa waɗannan malamai 100 a nan da waɗanda jihohi suke ɗaukawa, ya kamata waɗannan malamai sun wadatar, cewa su wadatar da mahajjata, tunda kowane jiha masaukinsu waje ɗaya ne. To ya kowane jiha za ta samu abu, za ta samu malamai less than guda shida idan an karkasa su. To ya kamata wannan ku tsaya ku shugabanni na wannan hanya, ku duba ku gani cewa lallai a gyara wannan matsala, saboda karatu aiki ba zai yi ba sai da ilimi. Idan mutum ya rasa ilimi, aikin abu kaɗan yanzu sai a samu matsala. Saboda haka ya kamata malamai su koma suna tight da abun nan ɗin mahajjata.
Kuma ina ga ai su shugabannin da wannan al'amari ke hannunsu suna sauraron mu, kuma za su ji wannan koke na mahajjatanmu, musamman dai su Fulani da suke faɗa haka ɗin. Insha Allah kuma za a samu sauyi. To Modibbo, na ji wannan lamari na rashin malamai a kusa kamar abin damuwa ne da kuke samun koke-koke a kai. Shin akwai wani kira da na musamman da za ka yi wa malaman su kansu?
So, masha Allah, akwai kiran da zan yi. Na farko, duk malamin da aka ɗauka a matsayin an ɗauke shi ya je ya ilmantar da mahajjaci, wanda an ɗauke ka a matsayin ka malami, to na farko ina kiran ka ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ka sauke wannan hakkin da Allah Ubangiji ya ɗora maka. Idan an ɗauke ka, to Allah ne ya riga ya zaɓe ka zuwa wannan waje kuma a matsayin ka jagora. Shawara na na farko, malamai su ji tsoron Allah su gyara. In dai an ɗauke ni a matsayin preachers misali, to an ɗauke ni a matsayin in gyara ma mahajjata aikin hajjinsu. To kin ga ya kamata in ban yi alaƙa da su ba, in ban yi tarayya da su ba, ba yanda zan yi in sauke wannan nauyi. To ina ba da shawari ɓangaren wannan kenan. Sai shawari na ƙarshe wanda zan bayar, ku kuma hukuman alhazai da na ƙasa da na jihohi duka gaba ɗaya, idan an zo ɗaukan malaman nan, a duba malaman da suka dace, su kawai jirgin su ɗaya, hotel ɗin su ɗaya, komai nasu ɗaya. To in Allah ya yarda, in an yi wannan, to za a samu sassauci. Wannan ƙorafi duk zai wuce da yardan Allah.
Kaɗan ba mu ɗan wani labarin dan dai kawai a ɗan samu raha.
To, labari da zan iya bayarwa, ba ni manta wani lokaci mun sauka a Madina, sai nike cewa na zo ina wa'azi, na ce to yanzu nan za a je a ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga manzon Allah, ga Abubakar, ga Umar. Idan ka shiga, to Kana zuwa ka ce assalamu alaika ya Rasulullah, kar ka tsaya a wajen ka wuce, sai ka je wajen Abubakar, sai ka je wajen Umar, daga nan sai ka fita. Sai na ce to kar wani ya yadda ya yi saɓanin haka. Sai suka ce mini to. Muna tafiya da muka shiga, kin san an sa askar a wajen.
Eh, haka.
Muna shiga, Bafulatani ba akwai ɗan waɗansu ƙarafuna hakan nan ba, kawai da ya zo sai ya kama ƙarfen ya dinga susa kansa, sai ya shiga, sai ya je ya dafa wannan kabari ɗin kamar yadda yake abun nan ɗin a nan. Yana ta abun nan, yana ta abun nan. To abun mamaki, abun dariyan, kawai akwai ɗan wani abun nan haraminsa, dama a ce ya ɗan ƙullo wani, kawai da ya zo kawai sai ya ɗauka sai ya jefa a wannan ragan ɗin, sai ya jefa, da ya jefa sai ya ce ka dawo min da shanu. Muna kama shi, muna kama shi, ya ce yawwa, wannan ɗin da aka ɗauko shi, kin san askar sun sa akwai na'urar da suka sa suka ɗauko shi.
Suka janyo abu.
Suna janyo sai ya ce ka dawo min da shanu, ka dawo min da shanu. Yana dawo ya ce shanu shiga, shiga, shiga. Sai ya ce to alhamdulillah an gama aikin, ya ce yanzu a dawo a mai da shi Najeriya.
To, ya yi arziki.
Bai je Makkan ba ma.
La. Daga nan ya ƙare.
Direct daga nan Madina muka sauka. Shi a wajen da ya jefa wannan kyalle aka abun nan sisa, shi gaba ɗaya a mai da shi kawai Najeriya, shi ya gama aikin haji.
To.
To kin ga wannan abun ya bani dariya sosai. Sannan kuma sai na ƙarshe, lokacin muna sauka a Madina, no, a Jidda. Mun sauka kenan, sai na ce alhazai to a bar sayan kaya a yanzu sai an gama aikin haji. A'a, muna sauka sai wani dattijo sai ya zo ya ce mini, kai yaro, yana tare da matansa, ya ce kana so in yi wannan aiki? Na ce baba ina so. Kana so, ba ka so in yi asara? Ce to mu je kai min abu uku. In ka yi min wannan zan maka biyayya, in kuma baka yi ba baran maka biyayya ba. Na ce baba me? Ya ce na farko yanzu mu je ka saya mini wannan hula mai ƙarfen nan.
Oh, to.
Ɗaya. Sannan mai ƙarfe, akwai wani hulan da muke za mai ƙarfe haka. Sannan kuma na biyu sai makawuya. Na uku sai buta. Na huɗu sai ɗan sandan nan.
To.
Shi ya ce ba zai gafa lokaci ya yi, motoci mun yi arrangement ɗinsu, direct za mu wuce Makka ne. An yi, an yi, an yi, dattijon nan ya shiga. Ya ce ba zai ba, ai wai wannan mota za a mai da shi Bauchi ne, za a yi masa wayo ne.
Allah sarki.
Ba za a kai shi abun nan ba, dole shi sai an je, ana so ya koma ba haƙori Makka ne.
To.
To ƙarshe dole dattijon nan ya ƙi ya shiga mota, haka aka tafi. Dole na ɗauke shi na je sai da aka sa masa wannan. Da na ga hakan za a samu matsala, sai na ce masa, baba, sai na yi masa wani hikima. Sai na ce yanzu duk wanda ka ga ɗakin Ka'aba ne? Sai ce a bai gani ba. Sai na ce to duk wanda ya yi haƙori bai ga ɗakin Ka'aba ba, to in ya koma duk shanunsa za su ƙare.
To.
Take ya kama matansa, war dillen, zo mu tafi, zo mu tafi. Ya faɗa a cikin wannan mota.
To.
To kin ga wannan jahilci ne shi ma. Ba wai abin da ya kamata a yi abin nan dariya ba. To kin ga wannan amsan da na bayar, na yi hikima ne sabida na yi ƙarya a kan wannan ɗin, na ce masa in bai ga ɗakin Ka'aba ba, ya sa haƙori daga nan, to shanunsa zai ƙare.
Haka.
To take sabida baya son shanunsa su ƙare, sai ya yi min biyayya ya jawo matansa suka shiga wannan mota. To wannan ma gaskiya na daɗe ina ta dariyan wannan. In na ga Bare-bari suna tsokanan mu, bani ganin laifinsu ta wannan ɓangare. Akwai ɗan rashin wayewa sosai. To amma wannan duka ni na kaddara wannan rashin ilimi ne, Hajiya. Amma in Allah ya yarda yanzu Fulani sun bar wannan, wannan ƙungiyar mu ta riga ta shiga duka a Najeriya, iya Imo ne kaɗai. Sabida a wajen babu Fulani.
To masu kallon mu, da fatan kun nishaɗantu kuma kun ƙaru sosai da wannan hira tamu da muka yi da Modibbo Haruna bin Musa a zauren namu na yau na wato masu ruwa da tsaki a shirin Hajji Kiran Allah. Sai in ce a tare mu a makon gobe idan Allah ya kai mu domin jin wata sabuwar tattaunawar da bakon namu. Da wannan kuma muke cewa bakon namu Haruna bin Musa, muna godiya sosai da zuwan da kai.
Masha Allah.
Sai kuma sauran abokanan aiki na waɗanda suka tabbatar da wannan shiri ya haɗu kamar yadda ya zo muku. A madadinsu, ni Suwaiba Ahmad ke cewa ma'assalam.
Ƙara dubun aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullah.
Alhamdulillah, jama'a duka-duka a nan muka zo ƙarshen shirin namu na wannan makon. A dakace mu a sati na gaba, za mu kawo muku sabon shiri. A madadin abokan aikina, ni Fatima Umar Bolori nake cewa Bisalam.
Na agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.